Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan shiri na Daga Kasuwanninmu. Shiri ne da muke leƙawa kasuwanni daban-daban don naɗo muku sana'o'i ko kuma kasuwancin da ake gudanarwa a wannan kasuwa. Yau Allah cikin ikonsa ga mu a kasuwan bacci, inda muka zagaya layin masu atamfofi wanda suke sai da atamfofi da kuma kyallaye daban-daban ga masu buƙata. Za mu tattauna da ciyaman na wannan ɓangare na masu Atamfofi, na masu kyalle ɗin da kuma wasu wanda suke tare da shi in Allah ya yarda.
Kyalle-kyalle.
Ballan, barka da zuwa.
Yawwa, sannu.
Mene sunanka?
Sunana Alhaji Nuhu.
Alhaji Nuhu.
Ne, ciyaman Kyalle Kyalle Association Atamfa.
Masha Allah, shine ciyaman na Kyalle Kyalle Association Atamfa. Malam Nuhu, ga shaguna na gani a jere duka kuma kamar atamfofin ake saidawa. Waɗannan atamfofi nau'i ɗaya ne koko suna da sunaye daban-daban?
Na'am. Waɗannan atamfofi gaba ɗaya dai sunansu atamfa. Amma suna da nau'i nau'i kala daban-daban, musamman farashi da yadda muke sayarwa. Yawwa, da wasu kalolin atamfofin kuma kala daban-daban.
Eh, to kamar waɗannan, kafin mu zo ga farashin su, suna da sunaye daban-daban ɗin kamar yadda ka ce?
Eh, akwai ita ainihin atamfa ɗin. Akwai kuma wanda muke kira Kampala. Akwai kuma wanda muke kira kaman gezuna haka da kuma shaddoji ma duka muna tsinta a cikin pieces, saboda akwai pieces pieces a cikin kayan namu. Shi yasa ka ji sunan ƙungiyar tamu ma Kyalle Kyalle Association.
Na'am.
Atamfa.
Atamfa.
Na'am.
To kamar kuɗin nasu da muka so mu tattauna, ya suke so?
Na'am, kuɗin nasu dila dila ne. Akwai ƙarama atamfa wacce dila ta yanzu muna sayan ta 180,000. Ƙarama kenan. Sai mai binta kuma 350,000. Sai mai kuma ta sama da ita 450,000. Daga nan atamfa a yanzu ta kai har ta 70,000 ma akwai. Super Sheraton. Eh, Sheraton Super.
Kamar turmi ɗaya kenan da
Exclusive. Turmi ɗaya tak 70,000.
A a a a.
Na'am.
To turmi ɗaya 70,000.
Eh.
Kuma haka ɗin dai ga mai buƙata zai zo ya To ya kuke ku samo kayan?
Ga mai buƙata zai zo ya Eh, yanda muke mu samo kayan, na farko dai a yanzu haka akwai waɗanda suke a hanyar Abba, mukan samo wani daga Abba.
Abba ina kenan, ƙasar Yarbawa ko Inyamurai?
Abba? Eh, ƙasar Inyamurai kenan.
Na'am.
Eh, insha Allah. Abia State. Sannan kuma akwai wanda muke suwa daga Kwatano. Akwai wanda muke suwa daga China.
Kwatano ƙasar waje kenan? Na Maƙwabta.
Ƙasar waje. Eh, akwai wanda muke suwa daga China, ƙasar waje.
Ku je har can ku siyo.
Har can aje a sayo ta. Dan za ka ga pieces gashi nan ana gyara bakin titi. To duk wannan daga China yake zuwa.
Eh, na gani.
Wani zai yi branch sai sauka ta boda Abba, wani kuma zai sauka ta bodar Katsina. Jibiya, kafin a rufe wannan boda ɗin.
Boda ɗin.
Eh.
To ban ji ka kira Lagos ba, ko ba sa sauka a nan?
A Lagos yanzu ba ma samun atamfa Lagos, sai lace muke sowa Uswanu Market. Muna samun lace a Uswanu Market, amma in dai atamfa ne to boda boda muke bi, ko boda Abba, Abia State, ko kuma bodar Jibiya.
To kin yan na ji kamar tafiya mai nisa da za a tafi can, manyan 'yan kasuwa ne ke jewa su siyo, sai ƙananan 'yan kasuwa su zo su samu a wurin su.
Eh.
Haka abin yake?
Eh, akwai manyan dilolinmu waɗanda suke kawowa Abba ɗin, sai mu je mu sayo. Akwai kuma manyan dilolin masu kawowa Kano. Idan sun kawo kwantina kwantina Kano, aka fasa a Kano, za mu je mu bi su Kano mu sayo. Kuma alhamdulillahi a nan Kaduna ma yanzu mun samu a nan Plaza 330, shi ma yakan kawo ya taimake mu mu je mu sayo a can.
To ni na ga kamar sana'ar atamfa ba sana'a ce ta koyan aiki a yi ba, kasuwanci ne kai tsaye da za a siya a sayar. Kamar kuna da manyan 'yan kasuwa da suke da yara a ƙarƙashin su misali?
Na'am. A'a, ai ita ma wannan sana'a da kake ganin ta haka ana koyan sana'o'i a ciki. Kaga ai ga masu koya, muna koya musu yadda za su ɗaura zane zane, yadi biyu da tub a wuyansu, su auna su kukkulla. Sannan ga teloli, mu koya maka ɗinkin, sannan kuma kai mana ɗinkin.
Da kyau.
Wanda a shekara a yanzu haka mukan yaye yara sama da 1000 a nan gurin da kake ganin nan.
Nan ɗin nan da ya daga nan har can.
Eh, mukan yaye yaro sama da 1000. Babban matsalar mu rahin tallafi daga gwamnati. Da gwamnati za ta ba mu tallafin rance wanda za mu ji daɗin sarrafa sana'a da jari. Sana'a ba jari wasa ne. To ba jari hannun mutane. Muna son gwamnati ta sa hannu ta tallafa saboda yaye wa'annan yara samari da muke yi.
Ba su da aikin yi. Ni ciyaman ɗin da kake gani na, wani zuban nakan buga fom rabawa yara su ciccika, mu ɗauke su mu yi employing ɗinsu a nan gurin, mu koya musu ɗinki, su iya ɗinki, kuma su je su ɗinka su ninke mana. Mai ninki biyan sa muke, mai ɗinki biyan sa muke yi. Shi kuma na zaune shi ma mai sa almakashi ya yanyanke abin da ba a so a dameji, saboda na gaya ma a tamfar tamu kamar na ga kala kala ce, akwai mai dameji, akwai mara dameji.
Na gane.
To mai damejin ga sanan, zane ɗaya 500, zane biyu 1000, masu sauƙi ne ga sanan, ga dilan nan mun yanka a yanzu haka, ga sanan mun yanka. To muna yaya ɗalibai duk shekara a nan gurin, shi yasa ma muke neman tallafi ga gwamnati ta sa hannu a cikin al'amarin.
Wato yaran da za a yaye su suna da buƙatar ya zamanto an ɗan ba su ɗan jari wanda su kuma za su iya ja su yi ƙarfi. Wata wannan fuska ake neman ta goma shi daga wajen gwamnati idan hakan zai yiwu, haka yake?
Akwai yara hawa biyu. Yara hawa na ɗaya waɗanda suka iya ɗinki, ga keken suna ɗinka mana zane, duk zane ɗaya kaga za mu ba su ₦100 su ɗinka mana, su ninke, su kalmashe. Mun yaye yara ga su nan, keken ma babu, dama haya suke yi keken. Sannan kuma yaranmu masu ƙwazo su je China, su je Kwatano da shauransu, sun daina fita, sai dai su karɓa hannun wasu, kuma su ma za su iya zuwa. Masu zuwa Kano su ma in sun samu tallafi za su iya zuwa. To ba ƙarfin yin abin, sai dai wanda zai kawo maka, in ya kawo maka saya da tsada a hannunsa, ka zo ka fasa ka yanka. Shi yasa muke neman tallafi, mu sai kekunan da za a yi ɗinkin, sannan kuma mu samu jarin da za a je a so a tamfar a kawo.
To kamar yadda na gani wasu sana'o'in su daga can China ɗin za su shigo da su Najeriya su zo su sayar ma dilolin. Yanzu ku ba kwa 'yan ƙasan waje ɗin ba sa shigowa da su su neme ku su ba ku, sai dai ku ku je ku nemo?
'Yan ƙasar wajen ɗin gaskiya suna ba manyanmu ne. In sun kawo Kano da Abba za su ba Chinese, Chinese sun fi kawowa dama. To idan suka kawo za su nemi manyan dilolinmu su ba su, idan suka ba su mu kuma za su ba mu mu ƙanana. Eh, ka ji yanda
Amma kuma da kuna da ƙarfi ku da kanku za ku je ku.
Da muna da ƙarfi a nan gurin, akwai yaro wanda yake ɗan shekara 25 za mu tura shi har China tunda ya yi karatu. Rahin gata ne na rahin jari da kayan aikin kekuna ya taɓa yaron. Da amma ni kaina na yarda yaron mai gaskiya ne, mai karatu ne, zan tura shi har China ya so mana kaya ya dawo.
Ya dawo da shi. To mun gode Allah. A shekara nawa malam aka yi ana wannan sana'a?
A wannan sana'a mu, salamu alaikum, mun zo mun samu iyayenmu ne a cikinta. Ba za mu iya cewa ga adadin iya shekarunta ba.
Ma'ana dai ba haye ba ne ba?
A mu Gaskiya gadonta muka yi.
gado. Ma'ana an ɗiba shekaru ana yi.
Mun ɗebi shekaru gaskiya a cikinta.
To amma iya yawon ka inda kake kawo kaya, ka taɓa zuwa wasu garuruwa masu nema don samo kayan da za a saya?
A mu dama daga nan farko ai a kamfanoninmu muke siye da cikin gida kamar United, Supertex da Notes.
Waɗannan kamfanoni na Kaduna lokacin suna aiki.
Yawa, wa'annan kamfanoni na Kaduna lokacin suna aiki. So da aka rufe wa'annan kamfanoni shine sai muka shiga halin ha'ula ko ina. Za mu je nan mu siyo, mu je Abba, mu je Kano da sauransu.
To su abban nan da ake magana suna da kamfanonin da suke yi ne ko kawo ake daga waje?
A sakamakon an rufe bodan mu nan ta Katsina ne, sai aka buɗe bodar su can, saboda da asali bodar su a rufe take. Wannan gwamnatin ta buɗe bodar su.
Na gane.
Sakamakon da suke samu kenan. Amma da nan suke zuwa su saya.
Na gane. To a ƙarƙashin ka kai kawai kana da wasu yara wanda suke koyon wannan sana'a?
A ƙarƙashi na yanzu akwai yara, saboda ai ga babban shagon mu nan. Mun akalla mun kai mu 10 a shagon.
Ku masu koyarwa ko yaran da ke koyo a
Muna koya muna siyarwa, haka muke. Za a kawo, za mu fasa, za mu siyar, sannan kuma za a kawo yaro mu koya mishi. Sannan bayan muna da rumfunan da ake ɗinka mana.
Na gane.
In an ɗinka za a mu ninke a sayar.
To a wurin ku sari ake zuwa a yi koko masu zuwa sayan ɗaiɗai ne?
Kamar ni kaga a wajena akwai wanda za su zo daga Mina, za su turo kuɗi in tura musu, akwai wani wanda za in tura musu Taraba, akwai wanda zan tura musu Adama, akwai wanda nake tura musu Zamfara, Katsina. Duka irin wannan kayan.
Na fahimta. To wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan sana'a?
Ƙalubale gaskiya akwai shi da yawa, saboda an rufe kamfanoninmu.
Na nan Kaduna?
Na nan Kaduna.
Da ma na ƙasa gaba.
Daga ma na ƙasa gaba ɗaya. So kamfani kuma in aka ce akwai kamfani, to kowa zai miƙe ƙafarsa.
Na gane.
To babu kamfani. Shine wannan ƙalubalen da muke ciki yanzu.
Wasu sana'o'in na kan ga suna da lokacin da ake yin su. Misali, kamar za ka ga in sallah ta zo, ko idan akwai biki na Kirsimati ko kuma wani abu. To kamar ku ɗin nan kuna da irin waɗannan?
Akwai irin wannan, amma atamfa ai kamar abinci ne. Kowanne lokaci akan so a sabunta, sai dai in ba a samu ba.
Na gane.
Amma kamar lokacin sallah ƙarama ko babba ko Kirsimeti, lalle an fi Harkoki da yawa. Amma ita atamfa kamar abinci ne, kamar yadda abinci ya zama wajibi, to haka sutura ta zama wajibi.
To ya kamar tashin farashi da saukan shi a harkar da ta shafi atamfa?
Akwai bambancin farashi na yanzu, saboda yanzu kaga akwai atamfar da ake cewa mai gwandin. Zane biyu muna sai da shi naira 7,500. Akwai karamata mai binta, muna sai da zane biyu naira 5,500. Ita kuma karama, ita kuma wannan akwai karamata, muna sai da zane biyu naira 2,500.
Na gane.
Maimakon da duk ba su kai haka ba.
To amma hirar da muka yi da ciyama ya nuna wata kuna sai da har sama da haka kamar 70,000 ma.
Eh, to ai wannan Eh, wannan ai ya zo a dameji ne, saboda haka a dameji aka safarta, a dameji za a sayar.
Amma me yasa kuke ƙara farashi?
Ai kasuwar bacci dama kasuwa ce ta dameji. Kowa ya zo dama dameji zai saya. Kuma shi wannan damejin, ina tabbatar ma a nan ƙasar a ko ina akwai dameji, amma irin namu na Kaduna sai ka zo. Da haka mutanen Taraba, Adamawa, Zamfara, Sokoto, Kebbi nan suke zuwa sai irin namu.
Me yasa ake zuwa wurin?
Saboda namu ya fi na ko ina quality dai, kuma yanda ake shirya shi a gyara shi.
Naku kuna yin shi mai tsafta ne da komai.
Eh, ana yin shi mai tsafta yanda in ka gani insha Allah ba matsala.
Na gane. To kamar lokacin sallah mukan ga abubuwa na hauhawa in azumi ya zo ƙarshe, kuma kuna ƙara farashi ne?
Ya danganta daga yanayin lokacin. Akan samu ƙari, amma mu ƙarin mu in dai ba an samu ƙari daga waje ba, to ba a irin wannan ƙarin gaskiya.
Kuna mai da hankali wajen
Ana mai da hankali akan abin da ya kamata za a yi. Saboda ainihin ake zuwa kuma a tafi wasu garurruka a sayar. In ka samu ƙari a nan, to ina za ka kai ci ka sayar?
To ko akwai wasu matsaloli da ku a sana'a ku kuka taɓa faɗawa wanda ba ku ji daɗin su ba amma kun samu kun fita?
A ai ana ciki, yanzu ma ake cikin matsalar.
Kamar ya?
To an rufe kamfanoni, ina magana. Ai yanzu mu muke cikin sabuwar matsala.
Da kuka fita, an fita daga cikin kasuwa. Da kuka fita, ina kuka samu kuka tsaya, tunda yanzu kasuwa an ce ba a gama ba?
Ai nan gurin da muke magana shine sabuwar raga inda ake kira Gidan Kuka.
To nan ne kuke zaune?
Nan yanzu ɗin nan inda muke magana da ni da kai, sunan gurin Gidan Kuka, sabuwar raga.
Duk kuna nan a wurin in mutum na son-
Duk muna nan, nan bakin titi ne, bayan mu can su ne. Shine Gidan Kuka.
Masu buƙata in za su
Masu buƙata, duk wanda ka ce sabo gidan kuka, to nan za a kawo maka.
Fitanku daga cikin kasuwa ya sa adadinku ya ragu ko kuwa yana nan a yanda yake ko ɗin nan?
Fitanmu daga cikin kasuwa adadinmu ya ragu. Saboda dalilin da ya sa adadinmu ya ragu, ai mun kasu kamar kashi uku. Akwai wani waje da ake cewa YMCA, nan ma mutanenmu ne. Akwai nan inda ake cewa Kaya Kaya Plaza, nan ma akwai mutanenmu. Sannan ga nan bakin titi inda duk yaranmu suka baza kaya, duk mutanenmu ne. Maimakon da ai a dunkule muke.
To wace kira za ka yi ma matasa masu kallon mu kan zaman banza da suke ko kuma zuwansu ga sana'a?
To kiran da zan yi da matasa dai, da farko mu iyaye mu ya kamata mu gyara. In muka gyara sai Allah ya gyara mana. Sai duk wanda Allah ya bashi zuri'a sai ya yi haƙuri da addu'a da kuma ya za a yi, ya za a yi don a cimma nasara. Kuma waɗannan matasa kowa yana iya yin, sai dai Allah ya rufa mana asiri.
To muna godiya.
Sunana Zakariya Ɗan Auta.
Zakariya Ɗan Auta. Kana da mukami ne?
Kasuwar Bacci. A ni mamba ne dai na nan gurin.
To muna godiya. Jama'a masu kallon mu, duka duka nan za mu dakata, sai kuma shiri na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Za ku ga mu da bako na gaba a kuma shiri na gaba. A madadin su bakin namu, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wataala ya sada mu da ku, sai an jima.